أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك ينقوى نعم سلم الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Asabar, 5 ga watan 11, wato watan Zulqa'ida ko Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 3 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda amini na Malam Mahmud Magaji Gwani ya gabatar, munasabar haɗuwarmu shine domin walima ta taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu ɗaliban ilimi murna na ƙaruwar aure da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin aurensu, ya haɗa tsakaninsa da abokiyar zamansa da alkhairi, kuma Allah ya kawo musu da dukkan abinki, ya azurta su da zuri'a ɗayi ba, ya sa gidan auren ya zamo aljannar duniya wacce kuma za a nemi aljannar lahira a cikinta. Mune masa addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa sahabbansa idan sun yi aure: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kamar yadda Malam Mahmud ya faɗa, Azare ba baƙon waje ba ne a wajena. Walimar farko da na fara zuwa shine walimar aurensa na fari, kuma da ya faɗe ta sai ya tuna min da wani bashi da ake bi na wanda ban biya ba, shine na ta'aziyyar malaminmu Malam Muhammadu Kabiru. Dan lokacin ban manta ba da shi muka yi wa'azin walima, kuma kusan shekara 2 baya kenan muna umara cikin watan azumi da ni da Malam Aliyu Sa'id Gamawa, masaukinmu ɗaya, shi yake sanar da ni rasuwar Malam Muhammad Kabir. Dan muna Makka yake gaya mun cewa yanzu aka sanar da shi cewa Malam Kabiru Allah ya masa rasuwa. To sannan Malam Kabiru yana da tsohon alkawari da Kano da masallaci na Triumph. Ya zauna a Triumph tun lokacin ni bana Triumph ɗin, amma na riski labarin zamansa a karatu da ya a Kano, cikin majalisan da ya zauna a cikinsu ya rayu ya amfana ya amfanar, akwai majalisinmu na Triumph. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rahama, Allah ya sa aljannar Firdausi ta zamo ita ce makomarsa. Hidima da ɗawainiya da aka yi ta yaɗa addini, Allah ya sa ta zamo sanadin tsira. Abin da ya bari a baya na zuri'a, Allah ya musu albarka. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ko shakka babu, aure abu ne wanda yake maimaituwa yau da gobe yau da gobe, kuma yana daga cikin abubuwan da suke nuna wa mai hankali girman Allah. Kuma shi kansa Ubangiji mai girma da buwaya yana daga cikin abin da yake kiran hankalin mutane su lura da shi, irin iyawarsa da tsarawarsa da ƙaddarawarsa da ya yi wajen gudanar da auratayya cikin bil'adama. Ba iya cikin bil'adama ba, cikin dukkan jinsin halittu baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Allah shine wanda ya halicci ɗan adam daga ruwa, kuma ya sanya ɗan adam ɗin nan nasaban, ya zamo yana da salsala da tsatso, wane ɗan wane ne, wane jikan wane ne, wane baban wane ne, wane wan wane ne, wane ƙanin wane ne. Wa sihiran, kuma Allah ya ƙulla surukuta tsakanin 'yan adam. Da kaji an ce surukuta, auratayya kenan. Sai Allah ya ce wa kana rabbuka qadira, lalle Ubangiji mai iko ne, domin in ba da iko ba gudanar da waɗannan abubuwa ba zai yi ba. A wani wajen ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin abin da ke nuna buwayar Allah da isarsa da girmansa da iyawarsa da kasancewarsa buwaye gagara misali. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku matanku na aure daga jikinku. Domin macen farko ita ce na Hawwa'u, an halicce ta ne daga jikin namijin farko shine Annabi Adamu. Ubangiji madaukakin sarki ce hikimar haka litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa da mata. Duk abin da daga jikinka ya fita to ka fi sabawa da shi. Duk abin da daga jikinka ya fita babu magana tsoro tsakanin kai da shi. Duk abin da daga jikinka ya fita to dan ya dawo jikinka kuma ba zai zama mai cutarwa a gare ka ba. Ubangiji ya ce kuma bayan haka wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, Allah ya sanya ƙauna tsakaninku da mata kuma ya sanya tausayi tsakaninku da mata. Wata kawai sai ka ji ta ce ina tausayin wane wallahi, daga wannan tausayin sai ka ji wata rana an yi aure. Bahaushe ya ce somu somin hauka zub da yau. Kuma da kaji budurwa ta fara cewa tana tausayin saurayi ko namiji ya fara cewa yana tausayin mace, a maganar ta ƙare. Wai idan kaga kare yana shinshina takalmi me zai yi? Ɗauka yake so yi. To da haka Imamul Bukhari ya yi babi a cikin Sahih Bukhari ya ce waɗannan su ne sinadarai guda biyu na riƙe aure, mawadda wa rahama, ƙauna da kuma jin ƙai da tausayi. Duk mutumin da kake ƙaunarsa za ka tausaya masa. Suka ce shine hikimar da yasa Allah ya gabatar da ƙauna kafin ya faɗi tausayi, domin abin ba akasi ba ne. In kana ƙaunar mutum tabbas za ka ji tausayinsa, amma ba duk wanda kuma kake jin tausayi ba ne kake me kake ƙaunarsa. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ƙauna a tsakanin namiji da mace, sannan kuma ya sanya tausayi a tsakanin namiji da mace. Ba don komai ba sai don a samu jin daɗin rayuwa, a samu nutsuwa, wadda wannan ita nutsuwar ginshiki ce a cikin dukkanin wani aiki na ibada. Duk wani aiki na ibada sai da nutsuwa ake samun damar yinsa, rukuni ce. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi haka ne don ya nuna mana iyawarsa. Shi yasa cikin kowace halitta Allah ya yi maza ya yi mata. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkaru. Duk wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba, a cikinsa akwai maza akwai mata. Shi yasa Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusikum wa mimma la ta'lamun. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicci jinsi bibbi bibbiyu a cikin halitta, namiji da mace. Mimma tunbitul ard, hatta daga abin da ƙasa take tsirarwa. Duk abin da ka sani na tsiro, ko ka sani ko kar ka sani, ko ka gane ko baka gane ba, akwai maza akwai mata. Mangwaro akwai maza akwai mata, goba akwai maza akwai mata, ayaba akwai maza akwai mata, komai akwai maza akwai mata. An gane ko? To sannan mu a halittar mu ta mutane wannan abu ne sananne. Kuma cikin hikimar Allah a cikin halittar mutum, mata suna da wani kamanni da nasu ne su kaɗai, maza ma suna da wani kamanni da nasu ne su kaɗai. To haka yake a cikin kowace halitta. Kar ka ɗauka dan an ce mangwaro akwai mace da namiji Ka ɗauka macen da namijin duk ɗaya ne. A'a, sai dai kai ne baka sani ba. Bahaushe ya ce mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo. Kwaɗo yana ɗingishi, amma sai da me? Sai da hankali ake ganewa. Yanzu da za ka samu gwanayen sanin halittar tsirrai da kimiyya da fasaha su za su gaya maka ga namijin mangwaro, ga macen mangwaro, ga namijin dabino, ga macen dabino. Shi yasa za ku ga har aure ake musu. Ana ɗaukar namijin wani lokaci a je a ɗaura a jikin macen wai su barbara. A dabino wannan sanannen abu ne, to haka a sauran halittu ma ana yi. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan ne don a samu mai tanasul. Tanasul shine yaɗuwa, yaɗuwa ta hanyar namiji da mace ake samun yaɗuwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daka ta hanyar saduwa ta namiji da mace ake samun hayayyafa. An gane ko? Shi yasa ya ce Allahu allazi khalaqakum min Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. To malamai suka ce bayan duk mun gama gano wannan hikimomin, iya wanda Allah ya nufe mu da mu gano, iya wanda hankalinmu zai iya kaiwa gare shi, to mecece natija ta kolin koli da za mu fita da ita? Suka ce natijar ƙwaya ɗaya ce, shine tabbatarwa da Allah tauhidi. Kun ga tauhidin nan da ake ta faɗi tashi a kansa, to hatta a cikin halitta Allah sai da ya tabbatar da tauhidi. Me tauhidi? Shine shi Allah shine shi kaɗai, duk wanda ba shi ba kuma ba shi kaɗai ba ne, yana da kishiya. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka fassara ayoyin farko na suratul fajri da Allah ya rantsuwa ya ce wal fajr wa layalin ashir wa shaf'i wal watr. Ubangiji ya rantsuwa da alfijir, wa layalin ashir ya rantsuwa da kwanaki 10 farko na watan Zulhajji. Wasu sun ce alfijir ana nufin alfijir ɗin ranar Arfa, wasu suka ce a alfijir ana nufin alfijir ɗin yawmal hajjil akbar, ranar babbar sallah. Wasu suka ce a alfijir kowane alfijir Allah yake nufi, domin alfijir lokaci ne mai mahimmanci. Da haka Allah ya yi rantsuwa da alfijir, sannan ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 farko, wanda a hadisin Abdullahi ɗan Abbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari ya ce babu wasu kwanaki da Allah ya fi son aikin alkhairi a cikin su sama da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi abin da ake kira da muwazana, ya ce in dai rana ta hudo ne ta faɗi, wuni kenan, to a duniya Allah bai yi wunin da ke da daraja ba kamar kwanaki 10 watan Zulhajjin nan na farko, su ne layalin ashir. Duk da an kira su da layal, wanda layali jam'u ne na layl, to amma Larabawa wani lokaci sukan iɗilaƙin kalmar lailu suna nufin azzamanu, ba wai ana nufin dare ba, domin shi dare a al'ada yadda aka sani shine daga faɗuwar rana zuwa me hudowar alfijir, shine lailu. To amma a nan ba dare Allah yake nufi ba, yaumu yake nufi. An gane ko? Da haka Ibnu Taymiyya ce in dai rana ta hudo ne ta faɗi, to a kwanakin duniya kwana 360 da ake da su a shekara ba wanda suka kai 10 farko na Zulhajji, hatta kwanakin Ramadana ba su kai su daraja ba. Amma in dai dare ne rana ta faɗi alfijir ya keto, wanda wannan shine dare, to a cikin kwanakin shekara 360 Allah bai yi wanda suka kai 10 ƙarshen Ramadana su kuma daraja ba. Shi yasa babu cin karo tsakanin dalilan da suka kwarzanta kwanaki 10 farko na Zulhajji da kuma waɗanda suka faɗi falalar dararen 10 ƙarshe na me na Ramadan. Ba cin karo tsakani. Waɗancan wuni suke magana, wannan kuma darare suke magana. Shi yasa a cikin 10 ƙarshe na Ramadan a nan ake da Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr.
Su aka kira su da mubaraka, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin Hakim aramin inna kunna mursilin. To malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala yayi wa kowa kishiya dan shi ya kaɗaita bayi da kishiya. Sama tana da kishiya, ina ce kishiyarta? Ƙasa. Sanyi yana da kishiya, me kishiyarsa? Zaƙi yana da kishiya, me kishiyarsa? Namiji yana da kishiya, me kishiyarta? Arziki yana da kishiya, me kishiyarsa? Komai Allah ya masa kishiya dan shi ya kaɗaita ba shi da me kishiya. Da haka shi yasa Allah ya ce wa shaf'i, na rantse da komai bibbiyu bibbiyu, wal watri, na kuma rantse da abin da yake ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal, shine Allah. Da haka shafa'i duk halittu shafa'i ne, amma wuturi Allah shine wuturi. Shi yasa a hadisin Bukhari manzo Allah ya ce autiru ya ahlal Qur'an fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Ku rinka wuturi ya ku musulmi, domin idan aka ce ya ahlal Qur'ani daidai yake da a ce ya ahlal kitabi. In an ce ya ahlal kitabi ana nufin ko dai Yahudu ko Nasara. To in an ce ya ahlal Qur'ani kuma asali ana nufin dukkan musulmi. Sai dai kuma in ana dara fidda uwa ake, ko a cikin musulmin kuma in aka ce ahlul Qur'ani to kuma sai alarammomi. Amma in kira ne na gama gari na kuɗin goro, to duk musulmi ahlul Qur'ani ne. To da haka manzo Allah ya ce fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah wuturi ne, yana son wuturi. Me ake nufi da wuturi? Shi shi kadai ne, bai da kishiya subhanahu wata'ala. To kuma yana son abubuwa mara-mara waɗanda ba sa rabuwa gida biyu, kamar sallar wuturi wacce ko dai raka'a ɗaya ko raka'a uku ko raka'a biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13. An gane ko? Ko ma miliyan da ɗaya, in dai ba za ta rabu ba sunanta me? Wuturi. To haka nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da dama yakan yi abubuwa wuturi wuturi. Idan manzo Allah ya idar da sallah, sahabbai suka ce farkon abin da muke jin yana faɗa istighfari ne, sai ya yi su uku. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga wuturi kenan, dan ba za su rabu gida biyu ba. Baya yin biyu sai ya uku, kuma baya yin huɗu. To haka nan Anas dan Malik ya ce idan aka yi idin ƙaramar sallah, a in aka zo idin babbar sallah, ranar idi, ƙaramar sallah kai, ƙaramar sallah, ranar idi in annabi zai tafi masallaci baya zuwa masallaci sai ya fara cin wani abu daga gida, kuma dabino yake ci. Sai ce wa kana ya akuluhunna witran, kuma mara yake ci. Ma'ana ko dai ya ci uku, domin Shehu Dan Fodiyo a cikin Ihya'u suna ya ce marar ba ta fara da ɗaya a nan, uku yake ci, ko uku ko biyar ko bakwai ko tara. An gane ko? Haka hadisin Ummu Atiya Nasaiba bintul Haris al-Ansariya cikin Sahih Bukhari da Muslim, wankan gawa lokacin da diyar manzo Allah ta rasu na Zainab. Ummu Atiya ta ce sai annabi ya ce da mu mi mata wanka, wankan gawa kenan, domin mata su suka fi cancanta su wanke mace. Sai manzo Allah ya ce igsilnaha wutran, ku wanke ta wuturi, kar ku wanke ta biyu, kar ku wanke ta huɗu, kar ku wanke ta shida, ku wanke ta ko dai uku ko dai biyar ko dai bakwai ko dai tara ko 11 ko makamancin haka. To wannan duk yana daga cikin abin da yake nuna maka Allah yana son wuturi, ya shar'anta mana abubuwa wuturi wuturi a shari'a. Saboda me? Saboda wuturi sifarsa ce, sunansa ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Da haka ya rantse wal wutri, ya rantse da wuturi, ma'ana ya rantse da zatinsa kenan subhanahu wata'ala. Za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki a ayoyi da yawa yana korewa kansa kishiya, yana korewa kansa mata, don ya tabbatar da wannan ma'ana ta wuturi gare shi subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Shi Ubangiji mai girma mahaliccinmu, Bai riƙi mata ba ballantana ya yi ɗa, ma'ana shi ɗaya ne, wanda wannan shine ma'anar as-samadu, kamar yadda ya tabbata a cikin asbabun nuzul. Su mutanen Makka suna ji da isa da faɗar salsala, an gane ko? In kai ka isa ɗan dangi ne, gaya mana asalinka. Haka suke a Makka. Sai ka ce ni ne ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane. To tasirin wannan salsalar da yadda suke tunƙaho da ita a haukarsu, sai suke ɗauka har alloli ma dole su zama 'ya'yan dangi. Da haka sai a ce maka tattaɓa kunnen wane ne, Allahnsu na Uzza ɗan wane ne, jikan wane ne, tattaɓa kunnen wane ne. To shi yasa da manzo Allah ya bayyana a Maka sai suka ce gaya mana salsalar Ubangijinka in ka isa. A haukarsu su suna ganin ai ya kamata Allah ya zama ɗan wane ne, jikan wane ne, jikan wane ne. To wannan shine sanadiyar saukar suratul Ikhlas. Sai Allah ya ce qul, ka ce da su huwallahu ahad, shi Allah kwal yake. Bahaushe ya ce kwal waddaka. Idan ka ji an ce ɗaya ne a fassara ahadu, to duk wanda ya wannan fassara Hausa bata ishe shi ba. Domin a ƙa'ida a Larabci akwai bambanci tsakanin wahid da ahad. Wahid ɗaya kenan. To duk inda ka ji an ce ɗaya, biyu za ta biyo baya, uku za ta biyo baya, huɗu za ta biyo baya. To su ma a Larabci suna da ɗaya da ba ta wani abu baya biyo bayanta, kamar yadda Hausa suna da wannan. Bahaushe idan ya ce tilo, to tilo bai da na biyu. An gane ko? Da haka kalmar ahadu a Hausa ta dace ne da a fassara ta da tilo ba da ɗaya ba. Kalmar wahidu ita ce mai ɗaya. To tunda a nan magana suke na a faɗi Allah salsalarsa, shi kuma bai da ita, to sai bai yi amfani da kalmar wahid ba, domin wahid, ithnan, salasa za su biyo baya. Shi kuma Allah ɗaya ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da ɗa, bai da jika. An gane ko? Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bikulli shay'in alim. To da haka Ubangiji ya ce kul, ka ce da su huwallahu ahad, shi Allah tilo ne kwal. Allahu samad, shi Allah shine as-samadu, wanda ya wadata da kowa da komai baya bukatarsa, amma shi kuma kowa da komai yana bukatarsa. Shi Allah da kai babu kai yana nan, samuwarka ba ta ƙara shi, rashinka baya rage shi. An gane ko? Amma kai ba za ka iya samuwa ba sai da Allah, dan ba za ka iya samar da kanka ba. Kuma ko samar da kai ɗin aka yi, ba za ka iya tsayuwa da kanka ba sai da Allah. Ƙaramin misali da zai nuna maka ɗan adam bai isa ba ya rayu ba Allah shine idan mutum ya kamu da matsalar mafitsara. Yana daga cikin abin da Bahaushe yake rainawa a karin magana ya ce fitsari ko, duk da a wani lokaci yana nuna fitsarin ba na wasa ba ne. Yakan ce in fitsari banza ne kaza ta yi man. Ita kaza haka Allah ya ta ba ta fitsari, wata isa ta Allah. Kai ko sai kai ta tsula kayanka, amma ita kaza ba ta fitsari. Allah kenan gwanin iyawa. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Ubangiji shi ya ke sa dariya ya sa kuka. Wato a ganka kana kuka wiwi, isa ce ta Allah. Shi kansa kukan yana nuna akwai Allah, kuma yana nuna Allah ya isa. Domin yanzu wani da zai so ya sa ka kuka bai isa ba duk yadda zai, amma Allah cikin ƙanƙanin lokaci sai ya sa ka kuka. Kuma a lokaci guda in ya ga dama kana kukan kuma sai ya haɗa ma da dariya. Yanzu nan kana ta kuka kuɗinka ya faɗi, sai wani ya zo ya dunƙula ma ninkin ba ninkin kuɗin, a lokaci guda ya ga ka kama dariya. Mana Allah shi ke haɗa wa mutum dariya ya haɗa masa kuma da me? Kuka, saboda iyawa. Wasu malamai suka ce a'a, Allah ne yanzu nan zai sa a yi maka haihuwa, kana neman haihuwa ka rasa, yanzu nan sai matarka ta haihu. Yanzu wannan abin dariya ne ko ba na dariya ba ne? Kuma ana sunan ɗanka kuma sai babanka ya mutu. Kaga wannan ikon Allah kenan.
Wasu malaman tafsiri suka ce ba wannan ba ma, abin nufi Allah cikin wasu halittarsa ya yi su suna dariya kuma ya yi su suna kuka. Shi kukan wata alama take nunawa, kamar yadda ita kuma dariyar wata alama take nuna. Yanzu duk mutumin da ka san lafiyarsa lau, hankalinsa lafiya, ba yi da matsalar ƙwaƙwalwa, sai ka ga yana dariya, me za ka yi zato? Farin ciki yake. Duk mutumin da kan gan shi lafiya lau, ka san kwakwalwarsa lafiya lau, bai da taɓuwa, sai yake kuka, me yake nuna ma? Damuwa. To yanzu ka kalli sa, Bahaushe ya ce sa ba ka dariya sai hamma. Yanzu saniya idan tana farin ciki ake ganewa? In kuma bakin ciki take ya ake ganewa? To Allahn da ya mutum ya yi dariya in yana farin ciki, ya yi kuka in yana bakin ciki, saboda iyawa sai ya sa shi kuma ba dariyan ba kuka. Yanzu akwai wani abu da sau da dama muke yi wanda gwaranci ne, amma dai mun gaje shi iyaye da kakanni muna yi, shine jaki kullum sai a ce yana kuka. To shi jaki baya dariya? Da kaji da jaki yana hu hu sai a ce yana me? Kuka. To amma ku lura da kyau fa, jaki fa baya fara wannan hu hu din sai ya ci ya koshi. Yanzu kai in ka ci ka koshi kake kuka, ko in kana jin yunwa ne kake kuka? Bahaushe ya kasa gane kukan jaki ne, Allah ya rikita shi. Jaki a dake shi yayi wannan abin, ya ci ya koshi kuma yayi wannan abin, ka rasa gane kuka ne ko dariya ce, saboda iyawar Allah subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa kowa kishiya a duniya, amma shi ya tabbata bayi da kishiya. Kuma duk wani abu da Allah ya yi wa kishiya, wannan abin baya samun kamala sai ka haɗa shi da me? Kishiyar tasa. Duk yadda ɗan adam zai ji kamala a matsayinsa na namiji, kamalarsa ba ta kai kamala ba in bayi da me? Mata. Duk girmanka, duk darajarka, duk wadatarka, in aka ce ba ka da mata, idan ka je waje ma in za ka faɗa za ka ga manya suna rufe bakinka, kakka faɗa, kakka faɗa, ba a faɗa. Saboda yanzu nan sai a ga ka rufto ƙasa, sai a ga mutum ya kai mutum amma ba mata. Subhanallahi. To haka nan in mace ce, duk isarta, duk ɗaukakarta, duk wadatarta, duk danginta, in aka ce ba ta da miji sai ka ji me? Ta rushe. Saboda me? Saboda Allah ya yi mana kishiyoyi, kuma sai da kishiyoyin muke cika. Allah ya maka hannun dama, ya maka hannun hagu, da ɗaya za ta samu matsala, ka samu matsala, baka kammala ba. Ya mana idan dama, ya mana idan hagu, da ɗaya zai samu matsala, duk ƙarfin ɗayan sai ka samu yana da me? Matsala. Allah ya maka ƙafar dama, ƙafa hagu, duk lafiyar ɗaya ƙafar, in ɗaya ta samu matsala sai kaga an samu matsala. To haka Allah subhanahu wata'ala ya yi mu, ga kunnen dama, ga kunnen hagu, in ɗaya ya samu matsala, ɗayan duk lafiyarsa zaka ga yana da me? Yana da matsala. Ma'ana dai ɗan adam baya cika sai da abokin zamansa, sai da kishiyarsa. Amma shi ko Ubangiji cikakke ne, kammalalle ne, shi kaɗai ba tare da kowa ba subhanahu wata'ala. Shi yasa yabo ne ga Allah a ce bai da mata, yabo ne ga Allah a ce bai haihu ba. Duk inda za ku ga Allah zai yabi kansa sai ya ce bai da mata, bai da ɗa, saboda kamalarsa ta tabbata ne da shi kaɗai, da kaɗaituwarsa subhanahu wata'ala. To amma mu kuwa waɗannan sifofin samuwarsu gare mu shine kamala. Shi yasa malamai suka ce sifa ba kowace ake sifanta Allah da ita ba, dan kaji ta zama abayyabo. Domin sau da dama wata sifar abayyabo ce a wajen bayi, amma a wajen ubangijin bayi tawaya ce. A ce mutum bai da mata tawaya ce, yana da matar bai haihu ba tawaya ce. Ko annabi ne kuwa, ko annabawa waɗanda suke da iyali ba su haihu ba, za ka ga su da kansu suke nuna har yanzu ba su samu kamala ba, Allah ya cika musu kamalarsu. Annabi Zakariya misali ne, Annabi Ibrahim alaihi salam misali ne a lokacin da bai samu haihuwa ba, sai daga baya da haihuwar ta samu sannan hankali ya kwanta, kamala ta tabbata. To amma Allah subhanahu wata'ala ba haka ba ne. Shi yasa kafirai su a haukarsu sai suka ɗauka duk sifar da za a sifanta Ɗan adam da ita ta nuna kamala, to za a sifanta Allah da ita. Me ya ja kafirai suke cewa Allah yana da mata? Saboda su a ganin su in baka da mata kana da tawaya, ko da kai Allah ne. Wal iyazu billah. Me yasa suke dagewa sai sun jingina wa Allah ƴaƴa? Saboda su a tunaninsu yadda ɗan adam in bai da ɗa yana da tawaya, to haka ubangijin mutane in bai da ɗa ma yana da tawaya, wanda kuma ba haka ba ne ba. To wannan sai ya ɗebe su har ta kai wani lokaci ma suna yayi boyayi baya yabansu da tarkacensu suna jingina wa Allah. Da Allah Maɗaukakin sarki ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Wa zai bawa Allah rance rance mai kyau, Allah in ya tashi masa biya ya ninninka masa. Sai suka ce wannan ya nuna Allah talaka ne, yana neman rance. Ku fahimci wannan kalmar da kyau. Shine Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. To Allah ya ji maganar waɗanda suka ce masa talaka, wai su mawadata ne. Tunda Allah ya ce a bashi rance, to su a tunaninsu ba a neman rance sai dan talauci. Sannan kuma duk wanda ka nemi rance a wajensa ya nuna ya fi ka wadata. To shin wannan haka ne? Ba haka ba ne ba. Me yasa Allah ya ce a bashi rance? Dan ya ƙarfafi gwiwar mutane ne wajen aikin alkhairi. Duk mutumin da ka san zai iya baka, zai iya biyan ka, in ya nemi rancen ka sai ka hana shi? Me kamar zuwa kan aika, ko ba haka ba? Abokin hulɗarka ne, ka san bai da taurin bashi, ka san yana da hanyar samu, ka san yana da sana'a, sai wata rana ya ce wa na ranta min kaza, sai ka hana shi? Baka da hujjar hana shi. Kila ma kun taɓa rancen nan ba ɗaya ba ba biyu ba ya biya ka. To abin da ya sa Allah ya ce mi sadaka, ya kira ta da suna rance, don ya tabbatar mana da zai biya. An gane ko? Zai biya. Sannan don ya nuna mana karamci, idan ya tashi biyan zai ba mu ninkin ba ninki. Shi ɗan adam daman yana daga cikin abin da ya sa yake riƙe kuɗinsa ya ɓoye. Idan ya san in sun fita sun tafi kenan, ba za su dawo da fa'ida ba. To da haka Allah yana nuna mana duk abin da muka yi na alkhairi da sunan addini da kyakkyawan niyya, to ba asara muka yi ba. In kuɗi ne mu sani za su dawo, kuma in sun tashi dawowa ma za su dawo mana da ninkin ba ninkin ribar da babu wani kasuwanci da zai iya baka irin wannan ribar a duniya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke kashe kuɗinsu wajen hidimar addini, misalin yadda ɗan adam zai iya ganewa ribar da za su samu, kamar manomi ne da ya ɗauki ƙwayar hatsi ƙwaya ɗaya ƙwal ya je ya shuka ta a cikin ƙasa, da ta tashi fitowa sai ta fito masa da totuwa ɗaya. Totuwar a jikinta kowace akwai ƙwaya 100, kuma sai ta yi zanganniya, zanganniyar sai ta fitar da kai bakwai, totuwa bakwai, duk totuwa ɗaya ƙwaya 100. Kaga ɗaya ta haifi me? 100 100 ta haifi bakwai, 700. To yanzu dan Allah wani kasuwanci ne yanzu zai mai da naira ɗaya ta zama naira 700 yanzu yanzu, kuma babu wata asara? Bambancin ma shine duk kasuwancin da ya fi ba da riba a rayuwar ɗan adam, to kuma in ya tashi kawo asara, asararsa ba ta wasa ba ce. To amma shi Allah kasuwancinsa da za ka yi da shi babu asara, riba ce tsantsagwaro. Yarjuna tijaratan lan tabura, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Da haka kasuwanci ne wanda babu asara. To wannan shine hikimar da yasa Allah ya yi amfani da kalmar rance. Ku bashi rance, ma'ana ku yi wa kanku da kanku ayyukan alkhairi, wanda wannan ayyukan alkhairin wanda ya lamunce zai biya Allah ne, kamar shi aka ba rancen don ya ƙarfafa muku gwiwa. Wani abin zaka ga na alheri fa in kai kanka kaiwa, kanka kaiwa. Yanzu mu ɗauki layya. Idan ka yanka ragon da naman da ƙashin da fatar da komai da komai, duk wa yake amfana da shi? Kai. Amma yi dan Allah da kai da amsa kiran Allah yasa kuma tare da haka Allah zai biya ka.
Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da naman da tsokar da komai ba wajen Allah suka tafi ba, kai ka cinye kayanka ka sada kwano. Amma tare da haka Allah ya ce zai biya. To da haka Allah subhanahu wata'ala dan ya sanya mana ƙarfin gwiwa sai ce wa zai bani rance ni kuma in tashi in biya shi da ninkin ba ninkin abin da ya bayar. To wannan sai yasa Yahudawa suka ce kun ji wai Allah Muhammadu yana neman rance, wannan ya nuna abin nan talaka ne, mu kuma mu ne mawadata. To haka nan a wani wajen saboda sun ga Allah Maɗaukakin sarki cikin bayansa yakan azurta waɗansu, waɗansu kuma ya talauta su don wata hikima tasa. Da haka sai suka ce yadullahi magalula, hannun Allah marowaciya ce, ta ƙi ta yalwata wa kowa, ta ƙi ta ba kowa abin da zai ishe shi. Wanda kuma Allah ya faɗi hikima, walau basadallahu rizqa li ibadihi labaghaw. Inda kowa ya zama mai kuɗi rayuwar ba za ta yi daidai ba, barna da fasadi ne zai yawaita a ban ƙasa. Amma ba wai dan Allah bai da abin da zai wadata kowa da shi ba. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ubangiji ya ce komai muna da shi ba iyaka, amma mukan saukar ne gwargwadon buƙata, gwargwadon abin da mun san in ya yawaita ba zai cutar ba sai mu yawaita, wanda muka san in ya yawaita zai cutar sai mu karanta don a zauna lafiya. Shi yasa a hadisi kudusi, hadisin Abu Zar al-Ghifari cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasalani kullu wahidin mas'alatahu fa'ataituhu iyyaha ma naqasa dhalika mimma indi shay'an illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ubangiji ya ce ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su tattara a wani waje baki ɗaya, kowa ya faɗi abin da yake buƙata a wajen Allah iya burinsa. Ubangiji ya ce in ba wa kowa burinsa, in biya wa kowa bukatarsa, wannan ba zai rage mun komai cikin taskar arzikina ba, sai dai irin abin da in zai yiwu a ce ya rage na allura in an tsoma ta a teku. Masu hankali suka ce duk mutumin da ka ce masa an tsoma allura a teku an tsamo ta, sai ya ce maka ruwan teku ya ɗan ragu, to bai da hankali. Dan mai hankali ya san teku bata san ana yi ba don an soke ta da allura. To ma'ana Allah yana so ya ce mana abin da yake da shi ya fi ƙarfin buƙatarmu. Kuma haka ne, abin da Allah yake da shi ya fi ƙarfin buƙatar bayinsa. Yanzu ƙaramin misali kaɗai da zan mana ga mai hankali wanda ya taɓa hawa jirgin sama. Duk wanda ya taɓa hawa jirgin sama ya san filin duniya yawa 'yan adam yawa. Inda 'yan adam suka yi occupying suka cike na ƙasa bai wuce ɗaya bisa trillions na fili da ake da shi a ƙasa ba. Mafi yawancin filin ƙasa babu mutane. Bari mu dawo ƙasa-ƙasa tunda sama ta yi wa yaro nisa, wani bai taɓa zuwa, bai taɓa hawa sama. Amma yanzu ka tafi daga nan kawai zuwa Jama'are, kaga filin da babu mutane da wanda mutane suke, wanne ya fi yawa? Wanda ba mutane ya fi yawa. Wanda ba mutane ya fi yawa. To wannan yake nuna maka abin da Allah yake da shi ya fi ƙarfin buƙatar bayi. Wannan yana nuna maka girman wannan abin da Yahudawa suka yi na cewa Allah marowaci ne, Allah matalauci ne, duk sun yi haka ne bisa ga ƙiyasunsu na hankali kan cewa sifofin mutane ana iya sifanta Allah da su. Akwai waɗanda su suna bautawa Allah ne da me? Da hankalinsu. Duk abin da hankali zai karɓa to shi kenan sun yarda da shi in Allah ya faɗa. Duk abin da hankali ba zai karɓa ba su ba su yarda da shi ba ko Allah ne ya faɗa. Wanda su ake kira da suna aqalaniyun. Su ne kuma dai wanda ake kiransu ƙur'aniyun, wanda su abin da suka ɗauka ƙur'ani kaɗai shine littafin Allah da za a bautawa Allah da shi, kuma shi ɗin ma sai abin da hankalinsu ya fassara musu.
Kun fahimci wannan? Saboda a yanzu yana daga cikin abin da yake kewayawa tsakanin musulmai, musamman a kafafen sadarwa, da'awar 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, waɗanda suke fahimtar addini da hankulansu, irin yadda Yahudawa suke fassara Allah da me? Da hankalinsu. Sun ce Allah talaka ne saboda ya ce a bashi rance, sun ce Allah marwaci ne saboda bai azarta kowa da kuɗi ba. Su a hankalinsu duk wanda ya ce ba ni rance talaka ne. Su a hankalinsu duk wanda yana da abin bayarwa bai bayar ba marowaci ne. An gane ko? Yanzu uba nawa ne mai kuɗi, kuɗin da ke amsa kuɗi, amma zai ƙi wa ɗansa wani abin da ɗan yake so saboda wata maslaha? Wannan yana nuna uban marowaci ne? Saboda me? Saboda wannan yana nuna gyara da maslaha. Akwai rayuwar da in ka ce za ka ɗora ɗanka a kanta, komin wadatarka, in yana ƙarami, to ba gyara shi za ka yi ba, me za ka yi masa? Ɓata shi za ka yi. To in dai mu 'yan adam muna iya yi wa junanmu haka, irin tunani irin namu, ina kuma ga ubangijin mutane? Yau da dama Allah zai hana ka abu ba dan bai da shi ba, sai dan rashin samun abin gare ka shine zaman lafiyarka. Samuwar abin a gare ka fitina. Misali, wani shugaban ƙasa daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya, an ce yana da ƙanƙame hannu, bai da kyauta. To shi kuma mataimakinsa, na san inda kuka tafi, ba ruwana. Shi kuma mataimakinsa mai kyauta ne mai ban mamaki. To shi kenan, wata rana sai abu ya zo daga ƙauyensu. To shi ne sai shugaban ƙasan, bayan sun gaisa sun yi komai a bila, sai taho zai raka shugaban ƙasa, sai ya ce masa, wannan abokina ne fa, ka gan shi tun muna yara, kaza kaza, ya masa zolaya, ya masa wasa, saboda shi mai barkwanci ne. An gane ko? To shikenan, shi kuma mataimakin shugaban ƙasar sai ya ce wa abokin shugaban ƙasar, ya gan shi dai abokin shugaban ƙasa, amma dai gashi nan ba yabo ba fallasa, sai ce akwai account number? Sai ce eh, akwai mana. Sai ya bashi, ya ce to ba komai, insha Allah za a ga saƙo, za a ga saƙo. Shi kuma shugaban ƙasa aka ce da suka zo rabuwa da abokin nasa, 50,000 ya bashi. Da sati yayi, shi mataimaki shi shugaban ƙasar ya saba zuwa ƙauyensu, yana da gona. To da ya je ƙauyensu, sai yaran shi wannan abokin nasa suka zo wajensa gaishe shi. Sai ce ina babanku kuwa? Rabona da shi tun da ya kai mana ziyara bila. Sai ce ai ya suka ce ai ya haukace. Ya haukace? Suka ce wallahi ranka ya daɗe, mun zo ne mu gaya maka, ai tun da ya baro wajenka ya samu matsalar kai. A'a, lafiya? Sai ya ce aje a kawo shi. Ya ce to amma wani abu ya same shi ne na tashin hankali ko kaza? Suka ce duk ba komai. Shikenan ya sallame su, aka yi bankwana, sai ya dawo Abuja. Da ya dawo Abuja ya shigo ofis ranar Monday, sai mataimakinsa ya zo wajensa suke hira, sai ke cewa kaga abokin nan nawa fa da na nuna maka shi, abin mamaki ya samu taɓin hankali tun da ya bar nan, na rasa kuma menene dalili. Haka yayansa suka ce. Sai ce to me ya faru ne, ko kai masa wani abu ne? Sai ci ba wani abu da ne masa, na dai ce ya ba da account number, na tura masa da ɗan kuɗin shan mai. Ya buga ƙafa ya ce kai ka haukata shi. To yanzu dan Allah ku lura da wannan, mutum ne ɗan uwanka ya yi maka kyauta, kyautar sai ta haukata ka, to ina ga ubangijin mutane mai karamcin duniya da lahira, alkarimul mutlaq. To shi yasa wani da kake ganinsa hankalinsa Aljihunsa ya zamo saisa saisa, in ya ɗan ɗaga wani lokaci ya ɗan yi lo, amma Allah in ya ɗaga hai, in ya tafi ya tafi kenan. Wani da kake gani kullum kana ganinsa a sahun farko a masallaci, hakan ne ya dace da shi. Amma in aka buɗa masa ya samu kuɗi, wallahi ba zai zo masallacin ba. Wani da kaga yana ta azumin Litinin da Alhamis, ana haɗawa ne da azumi da tattalin arziki. Idan aka sakar masa ya san akwai abinci, akwai kilishi, akwai balangu, akwai soye, to billahi lazi ba zai azumin ba. To wannan yana daga cikin hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ya talauta waɗansu dan hikima, ya azurta wasu dan hikima, ya bar wasu saisa saise dan hikima. Inna rabbaka hakimun alim. To amma su Yahudawa saboda mahaukata ne, sai suka saki wannan baraɓaɓiyar magana, suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, yadullahi maghlula. Kuma su ce Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, duk yayi ba yayi ban da suka yayi bo su yaɓa wa Allah saboda rashin girmama Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Shi yasa Allah ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalus sawi walillahi al mathalul a'la. Kafiran da ba su yi imani da lahira ba suke da miyagun sifofi, miyagun kamanni. Rowa tasu ce, girman kai nasu ne, munafurci nasu ne, uwa uba shirka tasu ce. Waɗannan duk miyagun sifofi ne. Amma walillahi almasalul a'la, shi ku Allah sifofi nasa maɗaukaka ne. Sifa sai ta isa ake sifanta Allah da ita. Ƙaramin misali don ka fahimta bambancin sifofin Allah da sifofin halitta. Yanzu kai idan aka ce maka wani akwai hankali, akwai natsuwa, yabo ne ko kushe? Yabo ne. Amma ka taɓa jin an ce Allah yana da hankali? Saboda hankali bai isa a sifanta Allah da shi ba, bai isa ba. An gane ko? Amma ilimi fa, za a ce wani yana da ilimi, madalla, Allah ma yana da ilimi, ko ba haka ba? To wannan yake nuna maka ilimi ya fi hankali. Da a ce da kai mai hankali wanda a ce da kai mai ilimi. Saboda ilimi sifa ce da nauyinta ya kai har Allah ana jinginawa irin nasa. Shi yasa wai wata rana ilimi da hankali suka yi ja in ja, wa ya fi wani? An gane ko? Ilimi ya ce na fi ka hankali, hankali ya ce na fi ka. Ilimul alimi wa aqalul aqil talafa, man zallazi minhuma qad ahraza sharafa. Al ilmu qala ana ahrastu gayatahu, wal aqlu qala al aqlu qala ana ahrastu gayatahu, wal ilmu qala ana ar-rahmanu bi urifa. Fa afsaha al ilmu ifsahan wa qala lahu bi ayyina Allah fi furqanihi ittasafa, fabana lil aqli anna al ilma sayyiduhu, faqabbala al aqlu ra'sa al ilmi wansarafa. Ilmi da hankali suka yi tankiya, kowa ya ce ya fi a ce yana da ni, ma'ana yana da hankali, yana da natsuwa. Shi kuma ilimi ya ce to tsakanin ni da kai da wa ake sanin Allah? Ba a sanin Allah da hankali, sai dai da me? Da ilimi. To shine a ƙarshe sai ilimi ya ce kai tsaya ma ka ji kai hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ƙarshe, ai babu. A ƙarshe sai hankali, ilimi yake cewa da hankali, kai tsakanin ni da kai wane ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta da shi a cikin littafinsa? Ina ne ka taɓa jin Allah ya ce wallahu aqilun ko wallahu aqilun ko Allahu ya aqil? Akwai wallahu alimun, inna Allaha alimun, alimul gaibi, ala ya alamu, allamul ghuyub, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur, fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fatahan qariba. To da haka wannan yana nuna mana lallai Allah subhanahu wata'ala ba zai yi a san shi da hankali ba, amma tabbas ana sanin Allah ne ta hanyar me? Ilimi. To sannan menene ilimi? Ilimi shine abin da Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka koyo daga annabi, su kuma suka yaɗa wa duniya.
Wannan shine ilimi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim yake cewa al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu wa qala as-sahabatu laysa bit-tamwihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqihi kalla wala jahada sifati wa nafiha hadaran min at-ta'til wa at-tashbih. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, wayannan mutane ƴan ƙalaƙato ko ƴan tatsine ko ƴan hankali gabadai gabadai, ba ruwanmu da nassi, ba ruwanmu da ilimi, yana daga cikin abin da suke na inkarin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su ce wai ai Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya tadda shi talaka ya wadata shi. Cikin faɗin Allah alam yajidka yatiman fa'awa wa fa'aghna. Allah ya tadda annabi sallallahu da shi babu shiriya a hannunsa, ma'ana babu wahayin manzanci, sai ya yi masa. Ya tadda shi bai da wadatar abin hannu, sai ya wadata shi. Sai suka ce wai tunda Allah ya ce ya wadata annabi, to wannan ya nuna hadisin na Aisha da ta ce annabi ya rasu amma silkensa rigarsa tana jingina a wajen wani Bayahude sakamakon abinci da ya karɓa na ciyar da iyalinsa, wannan hadisin ƙarya ne. Ya za a yi wanda Allah ya ce ya wadata shi kuma a same shi ana bin sa bashi? Saboda su a hankalinsu irin na Yahudawa, mawadaci baya me? Baya cin bashi. Kamar yadda Yahudawa suka ce ne talaka shi yake neman rance, tunda Allah ya ce man zallazi yuqridullaha, wannan sai ya nuna wa su Yahudawa Allah faƙiri ne, talaka ne, tunda yana neman rance. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu in kuka fahimce su, an yi amfani ne da hankali, amma kuma hankalin sai ya kirakin, sai ya ci karo. Domin a yau da gobe ba wai sai an je da nisa ba, kowa ya sani neman bashi baya nuna talauci. An gane ko? Neman bashi baya nuna me? Talauci. Yanzu a duniya wace ƙasa ce tafi kowace ƙasa arziki? Ko ma wacce ce in ka samo ta ka je ka duba za ka tara ana bin ta bashi. Wannan ya nuna talaka ce? Yanzu a Najeriya wa kake tsammani ya fi kowa kuɗi? Wallahi na tabbatar in ka je ana bin sa bashi. Ba inda bashi ya zamo lazimci ne na me? Na talauci. Da Allah ya ce na same ka talaka na wadata ka, baya nuna cewa dan annabi ya zama mawadaci kuma ba zai ci bashi ba. Kai akwai bashin ma fa da ya fi ƙarfin talaka, ko ba haka ba? Yanzu ka tafi banki ka gani in za su saurare ka, ka ce na je rance, sai an ce meye kadararka. Wannan bashin ma na masu meye? Na masu kuɗi ne. Bashin ƙasa da ƙasa na masu kuɗi ne, na mawadata ne. Sai kana da cholesterol, me kake da shi na kadara? Wa ya tsaya maka wanda nauyinsa ya kai kaza? Kawo kadarar da acid ɗin da nauyinta ya kai kaza, sannan za a baka bashi. Ashe wata wadatar ce ma take kawo me? Bashin. To sannan in ban da shiririta da shirme, Allah ai sai da ya fara tabbatarwa da annabi talauci sannan ya ce ya kawo masa wadata. Alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dallan fahada wajadaka ailan fa'agna. Ailan ana nufin talaka, na same ka talaka sai na wadata ka. To shi hadisi da ya ce annabi ya ci bashi, shin ya ce bayan an wadata shi ne ko kafin a wadata shi ya ci bashin? Yanzu da yawan mutumin da yau ya faso gari amma jiya talaka ne, akwai mamaki yau wasu su zo su ce suna bin sa bashi? Saboda me? Saboda ai jiya yayi talauci, da haka ta yi bashin nan ma na jiya ne. Kuma dan yau ya zama mawadaci bai hana a kira shi da ana bin sa bashi ba, kuma wadatar tasa bata hana me bashin ba, tunda dai da yayi zaman me talaucin. To amma saboda tsabar rashin hankali da rashin tunani, su a tunaninsu kwakwalwarsu ce za ta fassara musu ƙur'ani, su a hankalinsu da tunani irin nasu, wai su suna ganin za a iya fahimtar saƙon Allah da tsantsagwaron ƙwaƙwalwa da hankali, ba da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Amma yau za ka ga abin mamaki.
Birinsu. Saboda shi duk da ina masa kara, karar da nake masa saboda ya yi karatun allo irin wanda muka yi, mu ma duk 'yan makarantar allon nan ne. To amma ƙarshen asara da taɓewa, ka yi zaman tsangaya, ka yi zaman ƙisƙali, ka ci gajala, amma ka ƙare a tatsini, ai ƙarshen tsiya ya ƙare maka. Ya kamata in ka haddace ƙur'ani, abu na biyu ka san ma'anarsa, abu na uku ka yi aiki da shi. Amma ka haddace ƙur'ani amma kuma ka koma da baya da baya, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirina, ta kama ka. Ka zama watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi. Kuma kamar yadda na faɗa, ita shi ta tsinanci, ku gane asali iyayenmu malamanmu na alƙur'ani tare da dukkanin girmamawa a ƙasar Hausa suna da saɓani da malaman ilimi. Asali malaman ƙur'ani da malaman ilimi akwai takun saƙa. Bisa ga alƙawarin Allah, wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitina atasbirun. Duk wani a duniya akwai wata fitina da Allah ya rataya masa don ya jarraba shi. Kamar yadda Allah ya haɗa gabar talakawa da masu kuɗi. Yanzu nan zaka ga talaka ya zauna yana ta surfafan masu kuɗi da zagi. Me ma ba abin da ya masa, laifinsa yana da kuɗi. Su ma in majalisar masu kuɗin kaje, su ma suna ta zagin talakawan banza. Me suka yi musu? Laifin talaucin ne. Kamar takun saƙar mai mulki ne da wani yake yankowa yana ba mutane suna ci, yan hamayya sai sun ce bai iya ba. Me laifinsa? Shi ya ci mulki, su ba su ci ba. To mu gane wannan abin a rayuwa. Kamar faɗan 'yan binni ne da 'yan ƙauye. Me yasa ɗan ƙauye yake jin haushin ɗan binni? Dan ɗan binni ne. Me yasa ɗan binni yake jin haushin ɗan ƙauye? Dan ɗan ƙauye ne. Bisa ga ka'idar waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. To malaman ilimi da malaman ƙur'ani tun asali akwai takun saƙa. Su malaman ƙur'ani suna ganin malaman ilimi shi ma zaune ne, korar ƙur'ani ce, sun kasa haddace ƙur'ani ne suka koma wayo da kama-kama da kanikanci, su haka suka ɗauka. Su kuma malaman ilimi suna ganin malaman ƙur'ani gardawa, gidadawa, ba su san komai ba sai ƙur'ani. Sun karanta wa qatala Dawudu Jaluta, sun kasa bambance fa'ili da mafi'uli. Su ne musu kallon biri da banana, kamar salil himari hamilu asfara. Wannan fa shine asalin gabar, asalin faɗan fa kenan har aka zo nan. To daga nan sai malaman ƙur'ani suka fara gwada fassara. Shine ci gaban farko da ya fara zuwa wa gardawa a tsangaya, gwada fassara. Tunda wannan fassarar ma dai kawai a ja baki ne a fassara, mu ma bari mu fara fassarar nan. To shine sai aka fara fassara ta turmi. Shine matakin tatsine na farko, fassarar turmi. A zo a ja masa baki, thumma radadnahu asfala safilin, ya ce sai aka bi su ridididi, masu silifa ne kawai suka gudu suka sha. Wai kalmar safilina daga nan aka samo silifa. A karanta masa wata rakuka ƙa'ima, ya ce an bar kuka a tsaye. Iz dakhalu ala Dawuda, yayin da suka annabi Dauda shi ya fara gina dakali a duniya, shine ma'anar iz dakhalu, wai dakali kenan. Wa zarabiyu mabasusa, annabi Rabi'u hadda basusa aka bi shi. Wannan fa shine tatsinanci. Ku tambayi iyayenmu da kakanninmu wanda suka riski lokacin Mai Tatsine, da ya ake tafsiri a lokacin Mai Tatsine, wannan tafsirin ne. Kuma ku tambayi masana asalin Mai Tatsine, wasu wa suka sana'anta shi ya zo ya yi musu aiki. Mai Tatsine ba ɗan Najeriya ba ne, kafiri ne, arne ne, daga Kamaru aka ɗauko shi. Sau biyu sarkin Kano sa Muhammadu Sanusi na farko ya kore shi lokacin da sarakunan gargajiya suna da isa da ya je garin Kano. Cikin labarin da muka samu, wata rana jirgi ya sauka daga Ingila, sai aka samu an zo da wani akwati Da wasiƙa wanda akwatin a ciki akwai makamai, akwai kuɗi, kuma ga wasiƙa an yi adiresin wa za a kaiwa, sai aka ga Mai Tatsine za a kaiwa. To amma jami'an tsaro na wannan lokacin sai suka kama, sai suka kai gidan sarki. An ce Sarki Muhammadu Sanusi aka karanta masa, ya ga adiresin, sai ce to ku ƙyale, waye shi wannan mutumin a Kano? Aka gaya masa, ai wani ne a waje kaza, a waje kaza. Sai ce to ku je ku ba a hankali. Karɓa to ya san da saƙon. In an ga ya karɓa hankalinsa kwance, to ya san da saƙon. Amma idan bai san da saƙon ba, zai ce ba nasa ba ne. To sai aka ga ya karɓa hannu bibbiyu, ya shiga da kayansa gida. In wannan labarin ya tabbata an ce an yi haka, to wannan yana daga cikin dalilan da ya sa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya kore shi daga Kano. Tun daga nan arnan da suka dasa mana Mai Tatsine a cikinmu ba su haƙura ba, har ya zo ya yi abin da ya yi, ya tada jijiyar wuya, ya tada tarzoma, ya kashe mutane ba bila adadin. Da'awarsa ta fantsama ta shiga ko'ina a arewacin Najeriya. An yi Mai Tatsine a Kano, an yi Mai Tatsine a Katsina, an yi Mai Tatsine a Maiduguri, an yi Mai Tatsine a Bauchi, an yi Mai Tatsine a kaza da kaza da kaza. Wannan abin fa shine ya ci gaba da growing, ba a haƙura ba fa, ba a haƙura ba fa. Sai suka zo da wata ƙungiya, ƙala Maliku, ƙala Shafi'i, ƙala Ahmad, to su a wajen su Kala Ƙato. Daga nan ne suka ci wannan sunan. Sannan shi yana yin wa'azinsa yana cewa Allah ta sine, Allah ta sine, saboda ba cikakken Bahaushe ba ne, harshensa baya fitar da Hausa sosai. Daga nan ne kuma aka samo masa sunan Mai Tatsine. Mabiyansa ake ce musu 'yan tatsine. Da tafiya ta ci gaba da tafiya, bayan Allah ya sa an makare Mai Tatsine, an danne shi, duk da ba wai duka 'yan tatsine aka gama da su a lokacin ba, sun fantsama. Domin hatta shugaban Boko Haram, kamar yadda tarihi ya nuna, iyayensa suna cikin almajiran Mai Tatsine tun na wancan lokacin. Aƙidar bata gama mutuwa ba, tana nan a zukatan wasu, sun fantsama sun shiga gari. Ƙarfinsu aka fi yasa suka daina fitowa su faɗa. To daga baya kowa ya sani akwai wata muguwar ƙungiya mai suna Bazata, wanda suka rinka ɗaukan Kiristoci musamman na arewa masu yaren Hausa tar, suna fitar da su ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa kamar Misra, kamar abin nan Malaysia da sauransu, su je su haddace Ƙur'ani da su irin su Sudan da irin su Pakistan, su haddace Ƙur'ani su jiyo yaren Larabci. Ba don komai ba sai don su dawo su daɗa taso musu da waccan mummunar aƙidar, wancan mummunan ta'addancin da aikin da suka yi a cikinmu har yanzu ba su haƙura ba. To shine ya sake dawowa. Wannan maganar da nake faɗa cewa Bazata ta yi wannan, 'yan Kala Ƙato na yanzu, akwai wani wanda yake ina jin a Katsina yake, wani ɗan matashi za ku ga yana sa tabarau. Ai ya dawo da wannan maganar ya ce Mai Tatsine zaluntarsa akai, which means sun dawo ne su sake maimaita da'awar Mai Tatsine. Muhammadu Marwa zaluntarsa aka yi, cutarsa aka yi, kaza kaza. Allah ya matsi bakinsa ya fallashe shi ya faɗa, yana faɗa yau da aka nuna masa akwai haɗari ba za a yi saurin gane mu, washe gari ya dawo ya ce a shi ba haka yake nufi ba, shi kaza kaza. Ubangiji ya ce am hasibal ladzina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum. Tsammanin wanda suke da mummunan kulli a zuciya game da addinin musulunci da musulmai, za mu ƙyale su ba za mu fallashi bakinsu ba. Ubangiji ya ce walau na sha'u la arainakahum fala arabtahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Kuma shi ɗin dai na sake ji yana faɗa cewa ai da suwana da suwana 'yan cikinsu waɗannan 'yan bazata ne. Wallahi da bakinsa na ji da kunne na ya faɗi wannan. To abin mamaki, wai yau al'ummar musulmi har tana ganin wai wanda ya zo ya ce mata ƙur'ani zalla wai shi ya fi dukkanin musulmai shirya, alhalin ya fake da ƙur'ani ne yana rusa alƙur'ani. Duk mutumin da ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce komai ba game da ƙur'ani, kawai zuwa ya bayar ya koma, Ai ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Qur'ani. Ubangiji ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, mun saukar maka da wannan littafin ne dan kai wa mutane bayani. Sai ya ce annabi bai ce komai ba, ya zo ya bayar ya tafi, ma'ana annabi bai isar da sako ba. To wannan in ya ce ya yarda da Qur'ani, ya yarda da Qur'anin? A ka'idar Qur'ani in ka ƙaryata kalma ɗaya tak, da kai da wanda bai yarda da shi ba duka ɗaya ne. Ballantana wannan aya ce sukutum a cikin suratul Nahl. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗar wani abu, ko wani daga cikin magabata, Allah bai taɓa ɓatar da wani ba face sai ya ba shi bakin jayayya. An fahimta? Duk wani ɓatacce da kuka sani a duniya za ku ga yana da bakin mai jayayya. Amma abin da da yawan mutane ba su gane ba shine jayayyar ana yin ta ne da shubaha, ba da ilimi ba, ba da hujja ba. Wa yujadilu allazina kafaru bil batili liyudhidu bihi al haqq wa kadhalika zayyana likathirin min al mushrikina qatl awladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Talbis iblis ne kawai. Ibn Taymiyya ya faɗi wata kalma: ba wani batacce a duniya da zai kawo wata aya ta Ƙur'ani ya kafa hujja da ita akan bata face ayar ƙaryata shi take yi. Sai dai kai ne da baka da ilimi ba za ka gane ba. Saboda shi Ƙur'ani asali Allah ya saukar da shi ne don bayanin gaskiya. Da haka duk yadda kai ka yi barna da shi, to gaskiyarsa tana nan, baka isa ka lankwasa ta ba. To amma inda matsalar take shine da yawa daga cikin mutanenmu sun yi nesa da ilimi, sun yi nesa da addininsu. Da haka dole wannan ƙurar ta zamani da wannan ruɗin da wannan hayaniya in ya zo sai ya tafi da kai. Wai kaga har musulmi, kai da aka haife ka a sunna, iyayenka da kakanninka, wai wani ya zo a minti 2 wai zai sa maka shubha, wai har hankalinka ya kama, eh fa kuma kamar ya faɗi gaskiya. Yanzu bari in ba da misali abu ƙwaya. Jiya cikin hudubata na yi ishara a kansa. Akwai hadisi ingantacce cikin Sunan na Abi Dawud, wayar Abu Zar Gifari cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Qur'ana wa mithlahu ma'ahu. Ku saurara ku ji, ni an ba kuma manzo Allah ya ce ya kusata za a yi wani zamani wani mutum zai zo ƙosasshe ya harɗe akan kujerarsa ya ce mu ba ruwanmu da wani abu sai littafin Allah, abin da muka samu na halal a cikinsa mun yadda da shi, abin da ba mu samu ba ba mu yadda ba, abin da muka samu na haram mun yadda, wanda ba mu samu ba ba mu yadda ba. Sai manzo Allah ya ce to a hirɗinku ku sani ni an bani Qur'ani da irinsa tare da shi. Me irin Qur'ani? Shine sunna. To sai na ga wani ɗan ƙalaƙato kamar yadda na faɗa. Yasa nake gaya musu waɗannan sunayen don in fito da abin fili. Ƙa'ida ce fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum wa jaza'u sai da suke cewa suna da awar Qur'ani zalla, sai suke aibata mutane da halittarsu, ko suke gaya wa mutane wasu sunayen banza, alhalin Qur'ani ya ce wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Amma sai ka zo ka ce wannan tulu, wancan ka ce da shi uban daba, to kai kuma titiɓiri masomin gaddi, kai kuma wancan bulkodi. To sai na ga shi bulkodin yana faɗa, don shi baya iya magana sai yayi ashar. Wanda ƙa'ida ce a ilimi, duk mutumin da kaga yana cika magana da zagi, to dalilansa ba su da yawa. So yake ya cike maka gurbin kasawarsa kakka gane. A madadin ya ja aya 10, to ba aya 10, iya 5 ce, to sauran gab ɗin 5 ɗin sai a cika da ashar. To mu ka ba ma wannan. Abinda malamanmu suka ce da mu, mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. Illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Cikinsu akwai gama garin mutane ba su san komai ba na littafi sai tantagaryar bakin, gundarin bakin.
Wa inhum illa yazunnuna, in za su yi fasara zato suke yi, ba su da yaƙini. Naga shi titibirin wai yana cewa wai hatta a ilimi wai mu ba mu da yanci, wai su mabiya Qur'ani su suke da yanci. Shi a wajensa yanci ka fassara Qur'ani da molanka. Wai sai wai ai Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, wai tadabbur shine fassara, saboda mahaukaci ne shi. At-tadabbur shay wa at-tafsiru shay'un akhar. Ba inda tadabburi ya zama fassara, babu. Wai sai dai ilimi wane ne ya ji gawa ne. Qur'ani Allah ya ce utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu, dan haka ƙarya ne. Mislu shine Allah, laisa ka mislihi shay, ai la misla lahu, Allah bai da mislu. Amma Qur'ani ayar laisa ka mislil qur'ani babu ita. Abinda ayar da ka kawo take cewa ba za a iya zuwa da mislul qur'ani ba, ita kanta ayar tana nuna kawo shi ba, amma shi Allah da ya kawo Qur'anin zai iya kawo. Ana nufin ku mutum da aljan masu inkari, amma ban da shi a cikin maganar. Shi yasa ma ayar da ka kawo ta suratul Isra farko da kul ta fara, dan a nuna maka banda annabi a ciki, shi dan aike ne ya ce musu qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. A larabci al'adafu alaikal kitaba wal hikmata ya nuna kitabu shay wal hikmatu shay'un akhar. Hikmata, manzo Allah yana karantar da kitab kuma yana karantar da hikima. Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna ko min ayatina. Akwai wajajen da hikimatu ta zo babu kitabu. To wannan shine ka'ida da kwatankwacin sa ɗin nan ita ce sunna. Na san fuskar halattawa da haramtawa, akwai abubuwan da yawa da Qur'ani bai faɗi haliccin su ba, sunna kaza abu sunna Qur'anin ne ma ya faɗa. Annabi yana da ikon ya haramta wanda Qur'ani bai faɗa ba. Yanzu idan kana auren mace sai ka ga yab babanta kana so ko ƙanwar babanta, ko yab babarta kana so ko ƙanwar babarta, halal ne ko haram? Haram ne, amma babu shi a Qur'ani. Cikin hurrimat alaikum ummahatukum har wal muhsanatu babu yar uwar uwa ta mata ko yar uwar uba ta matar da kake aure. Ƙur'anin ne ma ya ce masa zai yi wannan. To haka nan cin kifi mushe ba a yanka ba, suna cin kifi kuma ba yanka shi suke ba. A ina asali ma wahayi ne, amma sai dai shi ƙur'ani Allah ne. Wannan bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu, ƙur'ani ana karanta su a sallah, amma dai hadisi mislul ƙur'ani, domin in an ce kaza mislu kaza, ta wace fuska? Kai halitta ne, shi halitta ne, yana ci kana ci, yana haihuwa kana haihuwa, zai mutu zaka mutu, za a tashe shi za a tashe ka, kamanceceniya kenan. Amma darajar mun musu fintinkau. Wala qad Malam Kabiru Gombe suka yi shiriri ta su da hayaniyarsu. Sufin bayan ya sa a TikTok ya ce to ba da yan izala kuke ba, da mu kuke. Yanzu duk ya min ƙananan zaninnika sai karanta min ayar suratul an'ami, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Manzo Allah ya ce kai Ibnu dan a harzuka zuciyar musulmai su hassala a yi tashin hankali. Kuma wai sun ce wai ana cewa hukuma ta yi maganin su ta hana su. Ba da'awar ku ta barna ta banza ta shirme ake cewa a hana ku ba, abin da za ku harzuko musulmai a yi faɗa ake hana ku. Amma 'yan mishinari ma ba a hana su su shiga ƙauyuka su yi wa'azinsu ba. Mu abin da musulunci ya ce mana kowa ya yi nasa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Amma duk lokacin da zaka zo kana da'awarka kana zagin abin da na yi imani da shi na yadda da shi, ba wai fa kure shi da hujja ba. Dan wani zai ce to ai kuma kuna zagin sufaye, mu ba wa zagin sufaye, hujjojin abin da suka rubuta a littattafansu muke karantawa. Da'awar Ahlus sunna bata yadda wani ya kama sunan wani ya zage shi ba, babu wannan Ahlus sunna. Amma kai ka zo kana cewa Muslim ne tsinanne, Buhari ne tsinanne, Maliku Makel.
Wannan shi muke jiye muku. In kun ci gaba da haka, musulmi ba za su lamunci wannan ba wallahi. Wallahi musulmi ba za su lamunci wannan ba. Ku kuma in kun isa 'yan halak ne, kuna da hujja, ku daina zagi, ku faɗi hujjar taku. Ku faɗi naku, mu faɗi namu. Ba wanda Allah ya tirsasa wa mu shirya, shirya ta Allah ce. Amma kai ka faɗi abin da Allah ya hore maka na hujja da dalilai, shikenan kai gama naka. Wa ma 'alar rasul illa al-balagh. Innama alayka al-balagu alaina al-hisab. Lasta alaihim bimusaitir. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Da haka Allah bai dora wa annabawa masu tirsasa mutane ba, ballantana wani. So da haka abin da muke nuna muku, duk waɗannan shubuhohin da suke faɗa, wallahi an faɗe su shekara 50 baya. Sai ya zo ya ta wata hauka da na ga titibirin yayi a satin nan, wai ya fi Ibn Taymiyya karanta Buhari. Dan Allah ka ga mahaukaci, wai ya fi Ibn Taymiyya karanta Buhari. Majmu'ul Fatawa fa Ibn Taymiyya mujalladi 50 da kaya rubuta ta fa a cikin kurkuku. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya tafiya yake fa a kafa, zai je a wani kaulin an ce aikin haji ko umara, yayi batan hanya. Zadul Ma'ad mujalladi 8 ya rubuta shi da ka, wai dan kar a ɓata lokaci ana tafiya ba abin yi, an yi batan hanya. Kuma yana cewa ya fi mu karatu, takamarsa fa littattafan da malaman mu suka rubuta fa yake karanta. Yanzu da wanda ya rubuta da mai karantawa ya fi karatu? Wannan irin hauka ne. Allah ya ji kan Malam Jafar da rahama. Ya ce ka san ɗaukakar biri. Ɗaukakar biri, biri yana sama tsuliyarsa tana buɗewa yana ya ɗaukaka. Yana sama yana tsaraici yana ya ɗaukaka. Kuma shi jahili, kamar yadda malam yake faɗa, bai iya ɗaga ka ba. Tun yana cewa ba kowa kamar kai duk garin nan, sai ya fara duk ƙasan nan, sai ya fara duk duniya. To kai kuma sai ka yadda duk duniya ba wanda ya kai ka. To shi jahili haka yake, idan ya ce maka duk duniya ba wanda ya kai ka, to ya gama ɗaga ka. To sannan shi kuma baya jimirin riƙewa, ranar da zai zame ya gudu ya baka ka faɗo ba ruwansa. Katan nan ne masu gata tsaf da rigarsa. Kawai wani direba ya yi rubas, ya danna rubas, sai wannan mahaukacin ya zo bayansa, sai ya rinka zo zo. Da yana duba miransa sai ya daina dubawa, sai ya koma dogaro da ce masa zo zo zo. Sai da ya je da katangan mutane, sai mahaukaci ya ce sauko ka biya su, sai ya gaba. Sai da ya fito ya ce kai, suka ce mahaukaci ne baka sani ba ne. To ya tara shashashai tun da zamanin midiya ne, ya yi hauka su zagi mutane a ce ba wanda ya kai shi. Ƙololuwar abin da za ka iya ɗauka tare da shi, ƙololuwar abin da za ka iya ɗauka tare da shi na amfani in akwai, shine harji na ƙur'ani da yake fitarwa, ya ce kaza guda kaza ne. Wa utina ilma min qablihi wa kunna muslimi. Wannan abin tuntuni muka yi muka wuce wajen. Idan aka shiga ilimi, ilimi ya ilimi, manta da harji ake yi. Kai ma dan sabon yankan rake ne, in tafiya ta tafiya za ka daina. In ƙwaƙwalwa ce ba ta riƙewa ake ba ji, wuce harji take yi. Ta wani alaramma da tajwidi aya bayan aya, shi kuma ya saba ya taho a firgice ya wuce. Sai aka zo za a yi musaffa ta biki, sai aka kawo 'yan islamiyya, yara suka rinka kamawa, a yi a'uzu mai kyau, bismillah mai kyau, aya tiryan tiryan, aya bayan aya, warattalnahu tartila ta fito. Sai ce a yo ni ma irin wannan ne sai an tuna, ai ni ma ba za a kama ni ba. Amma bai san dawa garin ba. Duk mutumin da kaga ya iya karatu tartilan sai da ya fara wancan na gudun. Kuma wallahi idan ka zo wannan tartilin, to a nan kake raina kanka, ashe da ba haddace da kai ba, rububi kake yi, zari zuga kake, ɗiban karan mahaukaciya kake wa ƙur'ani. Yo waye wanda in zai yi ba zai wuce ba? Ai wani wajen da numfashi kawai ake wucewa. Amma yadda zaka san ka iya, ka yi tartili ka gani in ka isa, ka yi aya ɗaya kai numfashi, in ba ka yi wasa ba ƙwaƙwalwar ta baje. To in akwai wani amfani da zaka amfana da shi shine wannan, tare da dukkan girmamawa, ƴan uwanmu gardawa su aka fi ruɗa da wannan, saboda galibi shi gardi a wajensa ba abin da zaka burge shi da shi irin ka ce abu kaza kaza ne a Qur'ani, abu kaza kaza ne a Qur'ani. In ka kama zuciyar gardi da wannan, To dan ka hana shi sallah ma shi a wajensa ba wani abu ba ne. Domin har kirari ake garda'u na malam ƙarfi ya hana sallah. Shi in dai tilawa ta yi ƙarfi sallah ba matsala ba ce, ka a yi. Idan mutum ya zama buna fa har daina sallah ake, a ce to da sallar da Qur'anin duk ba na Allah ba ne, mu mun zaɓi wannan. Shi yasa zaka ga mafi yawancin waɗanda ake ja a wannan tafiyar biyu ne, ko dai gardin da kwata-kwata ba abin da ya sani sai ƙur'ani, shi ma ƙur'anin tilawar ya sani, baƙin baƙin ma fa karatun na gargajiya bai fazo ya yi tajwidi ma ya iya mai kyan ba fa. Wanda shi kansa wannan titibirin billahi lazi da zai zo ya karanta sumuni ɗaya, kamun da zan masa a tajwidi Allah ne ya kada ya sani. Na san bai iya ba, bai iya ba, shiriri ta kawai yake. Wai an ce musu to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kira'ar da kuke karantawa ruwayar Warshi ce, kira'ar Nafi'u. Wai shi wancan bulkodin sai ya zo shi dai Qur'ani da Larabci ya sauka, manzon Allah kira'ar Warshi ya karanta ko Nafi'u, ku ba ruwan mu. Ka ji mahaukaci. Wai kamar kai ne a ce maka wannan ba sakwace ne, ka ce ni ba ruwana, ni Hausawa na sani, ba cinya ba kafar baya. Wannan ba Katsine ne, ni ba ruwana, ni Hausawa na sani. Bayan a Hausan ne aka samu Katsinawa, aka samu Sakkwatawa, aka samu Kanawa. A Larabcin ne fa aka samu karin harshe riwayar Nafi'u, riwayar Warshi, kira'an Nafi'u, riwayar Asim, Ƙalun da sauransu, Kisa'i da sauransu. Karin harshe ne na Larabci, wawa baka sani ba. Kamar zo ne da yaka a Hausa, zo da yaka duk ba ɗaya ba ne. Wasu Hausawan su ce zo, wasu ce kai taho, wasu ce kai yaka, duk Hausa aka yi. To Larabawa ma suna da wannan haitalak, hitalak, kabiran kubbara, wa makaru makaran kubbara, makaran kabira, inna hadha la shay'un ajib, inna hadha la shay'un ujab. Wasu ce ujab, wasu ce ajib, dukkan harshen Larabci ne. Manzo Allah ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahruf. Wannan Qur'anin an saukar min shi da karin harshe bakwai na Larabci. Amma saboda tsabar jahilci, wai ana maganar ma da ruwayar kaza kuke karantawa da kira'ar kaza, wai su dai da Larabci, qur'anan arabiyyan la'allakum taqilu, bilisanin arabiyyin mubin, qur'anan arabiyyan ghayra dhi wajhin la. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ga yaki yana ga kura. Shi yasa Imamu Shafi'i yayi wata magana, ya ce ban taba jayayya da jahili ba sai ya kada ni. Da yawan malaman Ahlus sunna sun yi watsi da su ne saboda dalilin nan. Mai lafiyayyen hankali ba ma ilimi ba ya san wannan bata ne da shirme da shashanci, bata ne da shirme da shashanci. Ka ce ka yadda da Qur'ani amma baka yadda da maganar ɗan aiken Qur'anin ba. Ungo Qur'ani ya juya ya tafiyarsa. To ko kawowa ya ce ungo, ai ina kalmar ungon ita ina take? Babu ita fa. Ballantana abubuwa nawa ne Larabawa duk da Larabci Qur'ani ya sauka ba su sani ba sai da Annabi ya musu bayani, suna nan bila adadin. Da haka Imamu Shafi'i yana cewa ban taɓa jayayya da jahili ba sai ya kayan da ni. Aka ce saboda mai duk da ilimin ka? Ya ce to duk zan gaya masa hujja, ya ce bai yadda ba, ya gama da ni. To su wannan abin suka sa wa kansu, duk abin da zaka gama gaya masa ƙarshe sai su ce me ba su yadda ba. To wannan yasa malaman Ahlus sunna da suke da ayyukan yi suke ganin mu ɗauri kashi ko mu yanzu akwai wani abu da yake yi sai ya ce wai profesan zato, wai yana nufin profesosinmu na hadisi kamar Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, wai profesan zato, shi a wajensa wai hadisi ne zato. To kuma zai zo ya ce maka ya karanta Sahih Bukhari. A ashe ana karanta ya zama profesa a kai, kai yanzu haushin baka zama ko mai takardar sakandare a kai ba ne yasa kake kushe shi? Kai yanzu da ka karanto me ka karanto kenan? Bahaushe ya ce wai haushin rashi an ce da makaho ga ido, ya ce ɗoyi yake. Kai ka kawo mana takardarka ta profesa ta yaƙinin. Ai ƙur'anin nan ana digiri a kansa, in ka isa je ka yi mana. Ai ƙur'anin ana yin masters a kansa, in ka isa je ka yi mana. Ai ƙur'anin ana yin PhD a kansa, in ka isa je ka yi mana.
Ai Qur'anin ana profesa a kansa, in shi din ka yadda da shi, in ka isa je ka yi mana. Amma kai a Qur'anin baka yi ba, wasu sun yi a Qur'anin, sun yi a sunna, kana kushe su saboda hasada. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lam ma ya'tihim ta'wiluhu, kadhalika kazzaba alladhina min qablihim, fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Larabawa suka ce al-insanu aduwwu ma jahila. Shi dan adam yakan yi adawa da abin da bai iya ba, bai sani ba, sai ya kushe. To wannan hasadar ka ce ta fito a fili. Tahaddusan bi ni'matillah. PhD muke yi yanzu akan Qur'ani. Ta wajen duniyar ka fito mana da takardar digirin ka ta Qur'anin. To amma ka zo kana kushe masu professor ship a hadisi, ka ce professor sun zato, kuma sai ka zo ka ce ka karanta Buhari. A ana karanta kenan, kai ma kenan zaton ka karanto. Kaga wannan ba cinya ba kafan baya. Ya ƴan uwa masu albarka, abu na ƙarshe da zan cike mana da shi, duk mai hankali, ballantana mai ilimi, ya san alƙawarin Allah ne yake ta gaskata, alƙawarin manzon Allah ne yake ta bayyana. Ƙarshen duniyar nan a rikice za ta kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muslim. Ku yi sauri ku yi ayyukan alkhairi kafin fitintunu da za su zo wa duniya a dudunkule, a rurrufe kamar curi-curi na duhun dare, ba kowa zai iya gane shi ba. Idan dare ya yi dare, ba ka iya ganin abin da ke cikin duhu sai ka haska. Haskawar shine ilimi da kuma bayanin da malamai suke yi don a gane. Amma in dai kai ne kawai da idanka na halitta, baka isa ka ga abin da baka isa ka gane su ba, sai da bayanin malamai na Allah na ilimi da hujjoji na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo zamanin da yusbihul mar'u musliman wa yumsi kafira, wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Za a zo zamanin da mutum zai wayi gari yana musulmi, kafin dare ya kafarta, saboda saurin fitintunu da canjawa. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu san irin waɗannan abubuwan da suke faruwa alƙawarin Allah ne da gaskiyar manzon Allah take daɗa bayyana. Shi muminin ƙwarai duk lokacin da wani abu na fitina ya fito ya bayyana gare shi, sai ya ƙara masa ne imani. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Lokacin da annabi ya gaya wa sahabbai za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Ubangiji ya ce na riga na yi alƙawari, wallahi sai na cika wuta. Kuma Allah ya gaya mana ba zai cika wutan nan da muminai ba fa. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ba zai yi kana da imani Allah ya saka auta ba. To abin da wannan yake nunawa, alƙawarin Allah ne ya kamo gaskata. Fitintunu za su yi ta faruwa, mutane su yi ta ridda, mutane su yi ta barin addini don su je su shiga wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Ku kalli manzon Allah tare da imaninsa da yaƙinin da yake da shi da tabbas da dahir da Allah ya bashi, amma yana neman tsari daga fitintunin ƙarshen zamani. Yana daga cikin addu'o'in annabi, Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitna faqbidni ilayka ghayra maftun. Allah, ina roƙonka ayyuka na ƙwarai. Allah, ina neman tsarinka daga ayyuka munana. Allah, ina roƙonka ka sa min son talakawa da miskinai masu imani. Allah, in ka yi nufin halakar da bayinka da wata fitina, kar ka haɗa da ni. Allah, ka ɗauki rayuwata, kar a yi da ni. An kusa zamanin da duk mutum mai imani sai ya rinka tsoron rayuwarsa ta yi tsawo, saboda ba girin girin ba ta yi mai. Duk mai imani ba wai in kai gobe ba ne ajandarsa, a'a, in kai da imani, in ba zan kai da imani ba, Allah in mutu yau. Wannan shine zaman ka lafiya. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu dage da yi wa kanmu addu'a, Allah ya tsare mu daga fitintunan zamani. Mu dage da karatu, mu dage da addu'ar Allah ya tsare mu daga dukkanin wani sharri.
Sannan mu rinka bin malamai na Allah wajen neman fatawar addini cikin duk abin da ya shige mana duhu. Hankalin ɗan adam tara caji ne a jikinsa. To amma saboda ina da haushin wannan haɗuwar, sai na ce masu karatun Jawahirul Ma'ani yau a yi haƙuri, gobe za mu haɗu insha Allah. Ka aiki mai hikima, kar ka ce masa komai, zai isar da saƙo. Da haka mahaddacin Alƙur'ani, masanin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗalibin ilimi baya buƙatar a aurensa ka gaya masa haƙoƙin mata ko haƙoƙin miji, domin hakimi ne shi ma mai karantar da wasu ne. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin auren kamar yadda na faɗa, ya ba da kuma zuri'a mai albarka. Allah ka sanya albarka a cikin dukkanin gidajenmu ba. Da kuma ɗalibi mai wajen zama. Ba jami'a Azare da walimar da na gudanar, wanda kuma a yau yana daga cikin wajajen da nake alfahari da su a matsayin majalisi game da waɗannan bayan Allah, to ban sauke nauyin da ya rataya a wuyana ba. Ina fatan Allah ya saka musu da alkhairi.
Amma da malam kansa da rahama. Minin sai kana da imani ne aikin zai yi zai amfani. Sannan Allah za ga an koma koyar da mu'amala, mu'amala, mu'amala ba ita ne yanzu jigo a gaban ba, sanin Allah ƙwaya ɗaya da hakkinsa. Kamar yadda muka ji malam ya yi ta yawo yana kawo mana misalai a kayan yadda Allah madaukakin sarki ya masu tasowa. A yau duk abin da ake kwaɗaitarwa ko karatun boko ne, sai a ce ma a wani ɓangare da za a sadaukar wajen neman ilimin addini. Da gilas ɗinsa da rigarsa da agogonsa tsaf-tsaf. Shekarun da malam ya bayyana muka shi kuma yana jawa da kayana karisawa. Kaga ashe abun ba na yau ba. Kullum yake shiga yana gudun guduma, amma ya aka yanke kan Allah, aka yanke kafafunsa, a haka aka zauna aka yi karatu. Da wannan yanzu amma a koya mar bayansa abin da kowa ya ɗau ilimin ya amfana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Rayuwa mai kyau. Sannan yanzu muka fara wajen abokan karatu su ƙara kowace iri ta ɗariƙa da ake yi ya gama ya marigayi Dr. Idris Abdulaziz ya zo shi wajen damar za ta samu. So da ka ƴan uwan wallahi karatu ba a yi zai, amma mai ilimi wanda yake bi mai amfani a cikin wannan aure, duk wanda ya zo nan muna masa.
Da maganar ba zata da malam Lawan ya kawo a matsayin sun je su yi karatun jami'a kaji suna zaune a fa'iba, malam ya zo ya gabatar.
To kai na san.